Abun baƙin ciki ne. Mun yi kuka da hawayenmu, kuma kukan zucin da muka fito da shi fili, saboda muna gani mun gaya ma wasu daga cikin maƙarraban gwamnati waɗanda muke gani suke da ruwa da tsaki a fannin tsaro, kuma ba su ɗauki mataki ba a wannan lokacin. Saboda haka da na fito na yi magana kuma na faɗi cewa lallai lallai gwamnati ba ta yi ma Millennium City komai ba. Duk wani mai hankali zai gane cewa akan wani gaɓa nake magana. Ina magana ne akan gaɓa na security. A matsayin
Al'ummar Kyauta ta ji daɗin martanin gwamnatin jihar Kaduna bayan rahoton da Salinga TV ta kawo kan matsalar rashin tsaro da al'ummar Kyauta da wasu sassan Millennium City ke fuskanta, musamman hare-haren masu garkuwa da mutane kuma rasa rayukan wasu daga cikin mazauna yankin. Al'umma ta samu wani abin farin ciki. Wannan ya biyo bayan yadda mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya tura wakilansa zuwa al'ummar Kyauta domin jajanta musu bisa abubuwan da suka faru. Wakilan gwamnatin sun kuma bayyana cewa gwamnati ta damu da halin da al'umma ke ciki tare da yin alƙawarin ɗaukar matakan da suka dace domin inganta tsaro da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Mazauna yankin sun bayyana jin daɗinsu da wannan ziyara, suna mai cewa abin da suka daɗe suna nema shi ne gwamnati ta saurare su, ta fahimci halin da suke ciki, sannan ta ɗauki mataki da zai dawo musu da kwanciyar hankali. Ɗaya daga cikin mazauna unguwar Kyauta ya leƙo Salinga TV inda ya nuna farin cikinsa kamar haka.
Na Abu Ammar Abdullahi Sale, ni ne sakatare na coalition JTF na Millennium City. Abin da ke tafe da ni a wannan guri shine, kamar yadda mutane suka sani, suka ga fuska na lokacin da abu ya abun takaici na alhini na baƙin ciki ya same mu, inda aka kai mana attack har aka samu ɗaya daga cikin memban mu na JTF aka kashe shi in the line of duty, sannan kuma aka kwashi mutane biyu aka tafi da su cikin daji. To gaskiya bayan wasu ɗan lokuta ba mu ga presence na government officials ba officially sun zo sun mana ta'aziyya, sun mana jaje, kuma mun zauna da su mun tattauna yadda za mu inganta tsaro. To wannan abin ya zafe mu sosai, kuma mun fito mun yi magana cikin fushi, mun yi magana cikin wannan, domin dama ba abun farin ciki ba ne ya same mu, abun baƙin ciki ne. Mun yi kuka da hawayenmu, kuma kukan zucin da muka fito da shi fili, saboda muna gani mun gaya ma wasu daga cikin maƙarraban gwamnati waɗanda muke gani suke da ruwa da tsaki a fannin tsaro, kuma ba su ɗauki mataki ba a wannan lokacin. Saboda haka da na fito na yi magana kuma na faɗi cewa lallai lallai gwamnati ba ta yi ma Millennium City komai ba. Duk wani mai hankali zai gane cewa akan wani gaɓa nake magana. Ina magana ne akan gaɓa na security. A matsayina na sakatare kuma shugaba na coalition JTF, abin nan ya zo ya faru kuma a yankin da nake zaune a Kyauta, bayan ya faru a Babbar Saura, ya faru a tsallaken mu, ya faru a ɗan wasu wurare, a cikin wata ɗaya har na rasa mutum huɗu a wannan area waɗanda aka rasa rai. Dole ne na ji ciwon wannan abun, zo na yi magana. Bayan faruwan wannan abun, gaskiya alhamdulillahi, dama mu baƙin cikin mu shine gwamnati bata kula mu ba. Kuma daga baya, bayan faruwan abun, gwamnati ta zo tun daga shekaran jiya har zuwa jiya ta turo delegation mai ƙarfi can, mun zauna da su da hadda masarauta gabaki ɗaya. Sabagi ya turo wakilinsa, shine hakimin Kujama, sannan kuma gwamna ya turo mai bashi shawara na musamman, babban mai bashi shawara na musamman akan harkan vigilante. Dama mu ƴan vigilante ne. Sannan kuma ya turo shi, muka zo muka zauna da shi a nan station, muka tattauna grey areas, wani menene matsalolin, ta ina ake samun ɓarakan nan, Menene kuma ya kamata mu yi, me kuma gwamnati ya kamata ta shigo? To alhamdulillahi, gwamnati ta shigo kuma ta fara abubuwan da ya kamata. Na farko, na biyu kuma suka ƙara, haka bai zauna ba su bar shi haka ba, suka ƙara turowa kuma aka zo har inda abun ya faru. Suka turo shi dagacin Ɗan Bushiya da kuma shi mai garinmu na Kyauta, sannan kuma da wani aminin gwamna wanda yake jigo ne a siyasar mu ta tafiya Chikun, shine Honorable Mubama. Muka zo muka zauna, aka ba mu haƙuri, aka kuma lallashe mu. Su waɗanda abin ya faru su ma aka ba su haƙuri. Sannan muka tashi muka tafi musamman har zuwa gidajen waɗanda a shi wanda aka yi ma rasuwa. Muka je aka yi musu ta'aziyya, suka kuma ji daɗin wannan ta'aziyya, suka yi godiya gwamnati, kuma suka ce su sun yafe ma gwamnati wannan duk al'amari abin da ya faru. A kamar da za ku gani a cikin wannan bidiyo, wannan visit ne da muka je muka kai musu, kuma sun ji daɗi. Ba mu tsaya a nan gurin kawai ba, haka muka ɗunguma kuma gwamna ya ƙara sa wani bashi senior councilor a cikin manya-manyan muƙarraban gidan gwamnati, ya kuma ƙara, muka ƙara tafiya, muka ɗunguma muka je Government House, wanda ko da muka je Government House ɗin nan ma nunawa yayi ai da ba dan an ce mun riga mun taho ba, shine abun babu aula yanzu. Muna gurin kuma mai girma ya ƙara kira a waya, ya kuma ƙara mana jaje, sannan kuma muka ƙara ya ƙara tabbatar da cewa duk abin da muka tattauna insha Allah za a gabatar da shi. Abubuwan da muka nema dama abubuwa ne guda uku, yanzu an yi mana abubuwa guda biyu, saura na uku. Na ukun ma an yi, amma ba zan iya faɗan shi a nan gurin ba. An yi wasu daga ciki, shine taimakawa ma jami'an tsaron da yadda za a yi mu ƙara tsare anguwanmu.
Sai dai duk da wannan farin ciki, al'ummar Kyauta sun ce har yanzu suna zuba ido, suna jiran ganin alkawarin da aka ɗauka ya zama aiki a ƙasa domin a samar da ingantaccen tsaro a Kyauta da kuma sauran sassan Millennium City. Abin da suke buƙata ba wai ta'aziyya da jajantawa kawai ba ne, suna buƙatar su samu damar kwanciyar hankali da tashi cikin aminci, su gudanar da harkokinsu ba tare da fargabar masu garkuwa da mutane ko wasu masu aikata laifuffuka ba. Don haka al'ummar Kyauta suna miƙa godiya ga mai girma gwamnatin jihar Kaduna bisa yadda ya nuna damuwa da halin da suke ciki, tare da fatan cewa matakan da aka yi alkawari za su fara bayyana nan ba da jimawa ba. A yanzu haka idon al'ummar Kyauta yana kan gwamnati, suna jiran ganin yadda wannan alkawari zai sauya yanayin tsaro a yankin, domin abin da suke fata shine abu guda: a samu zaman lafiya, a kare rayuka da dukiyoyi, kuma Kyauta da Millennium City gaba ɗaya su koma wuraren da jama'a za su zauna cikin kwanciyar hankali da cikakken tsaro. Rahoton Salisu Umar Salinga daga Salinga TV.